Saboda an sanya mu cikin fitina. Muka zo lokacin azumi, abin da za mu ci mai buɗe baki yana gagaran mu. Muka zo lokacin sallah ya zo, yara su kewaye ka suna ina ɗinki, suna ganin 'ya'yan makwabta na sa da menene abincin sallah, wannan ya gagare mu. Muka taho a cikin azumin aka ce mu kai ƙorafe-ƙorafe namu zuwa ga Lawal Rufa'i Safana. Muka tafi, muka je muka kai mashi, still babu wata magana mai daɗi. Mun ba zuciyarmu haƙuri, mun je ofisoshin shi, mun saurare shi, yace yana nan yana kan aiki. Aka ce mamu lokacin cewar mu yi haƙuri, ana kan aikinmu. So bayan an yi wannan, mun yi tunanin cewar bayan sallah, albashin bayan sallah an gyara, tunda ƙorafe-ƙorafe ne, ana magana duka mutum 3,000. So mun yi tunanin cewa duk inda aka ɗauki wata ɗaya, in dai aikin za a yi, ko a kira mu a gyara mana nan take, abin za a yi shi a wuce. A kira wanda ya cika ka'idoji a maida shi aikin shi, wanda bai cika ba a kore shi ya tafi ya je ya haƙura.
Malam Muhammad, ga ka Mobile Media Crew a daidai wannan lokacin, me ke tafa da kai?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na zo ne domin martani akan lafuzza da na ji jiya da daddare wanda Dr. Wurma ya yi. To su ne saboda Allah suka taɓa ni, na ji cewar a mamadin mutane na da nake wakilta waɗanda wannan ibtila'i ya faɗa ma, cewar gaskiya ba zan iya haƙuri ba, ba zan iya jurewa ba, dole sai na zo na amayar da abubuwan da ke cikin zuciyoyinmu gaba ɗaya, saboda wannan ni da yawunmu ne gaba ɗaya ma zan yi magana, ba wai ni karin kaina ba. Jiya da mun ga bidiyo ya fitar cewar an waɗanda mai girma Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke ya kira ya taimaka mawa korarrun ma'aikata ne, kan nan mutum 920 daga ciki su ne kawai waɗanda aka iya tantancewa aka kuma maida a aiki, a fagen aiki da sauransu. To duk mun ji waɗannan bayanan nashi. Wannan abubuwan ne suka sanya na ce a jimlace zan zo in zo duka maganganun shi in bi su in yi raddi kansu. Da farko dai muna godiya saboda Allah, ba za mu taɓa Allah tsine ba, saboda abin da Yakubu Lado ya mana abu ne wanda ya mana wanda ba zai taɓa goguwa ba a cikin zukatanmu. Ga kaf ɗin 'yan ƙungiyarmu, wallahi ba wanda abin zai taɓa goguwa zuciya, saboda an sanya mu cikin fitina. Muka zo lokacin azumi, abin da za mu ci mai buɗe baki yana gagaran mu. Muka zo lokacin sallah ya zo, yara su kewaye ka suna ina ɗinki, suna ganin 'ya'yan makwabta na sa da menene abincin sallah, wannan ya gagare mu. Muka taho a cikin azumin aka ce mu kai ƙorafe-ƙorafe namu zuwa ga Lawal Rufa'i Safana. Muka tafi, muka je muka kai mashi, still babu wata magana mai daɗi. Mun ba zuciyarmu haƙuri, mun je ofisoshin shi, mun saurare shi, yace yana nan yana kan aiki. Aka ce mamu lokacin cewar mu yi haƙuri, ana kan aikin mu. So bayan an yi wannan, mun yi tunanin cewar bayan sallah, albashin bayan sallah an gyara, tunda ƙorafe-ƙorafe ne, ana magana duka mutum 3,000. To mun yi tunanin cewa duk inda aka ɗauki wata ɗaya, in dai aikin za a yi, ko a kira mu a gyara mana nan take, abin za a yi shi a wuce. A kira wanda ya cika ka'idoji a maida shi aikin shi, wanda bai cika ba a kore shi ya tafi ya je ya haƙura, tunda hanyoyin Allah suna da yawa. To amma ba a yi wannan ba, muka yi haƙuri. Bayan baya aka zo aka sake yin sallah babba. Sallah babba mun yi tunanin an ba mu albashin mu cewar an gyara, nan ma haka muka yi. Kuma muna yin wannan, muna tafiya mu je masallaci mu kai takarda mu ce a yi kira ga hukumomi da su taimaka mana su isa mana da saƙon mu, tunda mai girma gwamnan ma ba a bari ko ba ku bari a gan shi, ba ku bari a gan shi, saboda ba ku ƙaunar duk wani wanda zai je ya raɓe shi da sauransu. Mun yi iya kiran mu, mun je masallatai ga malamai, mun bi ku kanku yan siyasa ma ba ma ku iya sauraron mu, tunda in an zo yau ku ce sai gobe, in an kira ku yau jibi he ku ce abu, in an maku voice kuka buɗa ba ku sake me da amsa akai. Haka kuka zo kuka yi mana. Mu kuma muka ga shin yaya za mu zauna mu mutu ne ko koya da iyalanmu? Muka je muka tunkari mai girma sanata. Da muka tunkari mai girma sanata, cikin kwana 3 mai girma sanata ya amsa kiranmu. Ya zo kuma ya ce yana buƙatar mu tare gaba ɗaya mu zo ya ga menene sahihancin wannan labarin namu. Muka zo muka gani, ya nuna tausayawa da wallahi abinda sanata ya mana yau, da a ce mai girma duk ne ya mana irin wannan abin, to wallahi da har abada duk abin da aka yi mamu wannan na jan lokacin abu da mun yahi. Amma saboda Allah, saboda Allah, mai girma sanata ya yi mana abin da kun riga kun yi saki, ba zai taɓa gogewa a cikin zukatanmu ba.
To hakan yana nufin cewar a shirye kuke domin mara ma shi Sanata Yakubu Lado
A to me zai hana? Me zai hana?
Yau duk wanda ya ce yana yi da kai, dole ne ka yi da shi. Tunda mai girma sa, to yanzu kamar yadda abokin aiki na ya faɗa, yanzu dukka gaba ɗayan su, ai shi ya ce miliyan 10, wallahi miliyan 3 ba mu iya ɗauka ya bamu. Saboda ai mun je ofisoshin wasu daga cikin su, ₦10,000 su ɗauka su ce gashi ku hau mashin, babu wanda ya mana. Wani kau daga Faskari Sabuwa, daga can suke hau mota su zo nan domin mu je. Wani ma in ma mun je ba zai bari mu gan shi ba. To mu haka dan haka duk mai yi da mu, wallahi mu za mu yi da shi. Kuma ko ƴaƴanka ne kake kuntata musu, wallahi sun ja jikinka. To bare kuma mu waɗanda kowa ya mallaki iyalin shi, yana da miye, a ce baka da lokacin da zaka iya sauraron su. Kan nan shugabanninka da ka sanya domin waɗannan mutanen, domin al'umma, su ma ba su iya tsaya su saurara. To menene amfanin goyon bayan mu? Saboda Allah, Yakubu Lado kam, in dai kaga abin ga dai in lokacin mu rai bai kai ba, lokacin da yake bukatan mu, amma in dai Allah zai sanya ran mu ya kai. Sannan kuma magana wannan, kada in manta ta, da aka ce an maida wasu daga cikin mu mutum 920, an ce an maida su aiki, ko an ce su ne wanda gwamnati ta yadda da su saboda su suka kawo korafe-korafe da sauransu. Jiya ƙarfe 11 na dare aka fara yi ma ma'aikatan local government da LEA albashi. Kaf ɗin waɗanda ke cikin waɗanda ke da wannan matsalai, kaf ɗinsu babu wanda ya samu albashi. Don haka magana cewar an maida wasu aiki ko wani makamancin shi, babu ita. In dai kuna shirin haka yanzu, to kuna kan hanya ba, amma magana cewa an maida, babu wanda aka maida fagen aiki. Har yanzu dai muna nan dai ga Allah, kuma muna gaya ma Allah. Kuma kowane ne yanzu, ko gobe sanata ya kira mu ya ce mana mu zo ga taimako, mu a shirye muke, tunda dai ba za mu zauna mu mutu ba, ba za mu zauna cikin wahala ba da iyalinmu da menene. Tunda ai in kaga mutanen mu yanda suke, ga nan mun faɗi ko wajajen wancan taron, akwai wanda paralyze ta kama su, akwai wanda ya raba gidan shi ya saida, akwai wanda yau iyalin shi na can, shi yana shago yana kwana. Duk haka ake rayuwa. Ni na san mutum ya fi guda nawa wanda ga su nan ba su da kuɗin da za su kama inda za su zauna, bare abinci. So a taƙaice wannan shine. Saboda Allah, dakta, abubuwan da ka faɗi, saboda Allah ba mu ji daɗin su ba. Kuma mu duk wanda ya taimaka mana, saboda Allah ba za mu so ko kai wane ne ba a ce wai ka zo kuma ka ci mai mutunci ko ka nuna a ko wane ne. Gaskiya za mu fito mu zo mu yi raddi irin wannan ba tare da cin mutunci ba. Kuma a shawarce shine abin da zan faɗi daga ƙarshe, ku dai sake komawa a je a canza shawara. Saboda Allah, waɗannan ma'aikata da aka abu an ɓata musu. In hanya za a nema ta shiryawa da su, to a je a nema. In an ma biya su, a neme su kuma a ba su haƙuri. So wannan shine magana ta a taƙaice.